Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji irin yadda cece kuce ya ɓarke a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Jim kaɗan dai bayan da aka bayyana irin yawan kuɗaɗen albashin da doka ta ware wa mambobin majalisar mashawartar riƙon ƙwarya ta ƙasa wacce aka ƙaddamar a ƙarshen mako. Irin yadda dubbannin al'umma da wasu suke tofa albarkacin bakin su akan cece kucen akan waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda jirgin kwale-kwale ya nutse da wasu al'umma cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da aka samu asarar rayuka akalla sama da mutum 13. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Zaɓe muke so masu sauraro da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sabon cece-kuce ya taso a game da yawan kuɗaɗen albashin da doka ta ware wa mambobin majalisar mashawartar riƙon ƙwarya ta ƙasa wacce aka ƙaddamar a ƙarshen mako. Kazalika wasu 'yan ƙasar na nuna damuwa game da adadin yawan majalisar, kusan akalla sama da mutum 200 ne, inda dai suke ganin cewa bai kamata a ce 'yan majalisun akalla sun kai sama da mutum 200 ba, da kuma irin tarin kuɗaɗen da za a laƙume a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin kuɗi, a yayin da kuma akasarin talakawan ƙasar ke rayuwa irin ta 'yan rabbana ka wadata mu, irin yadda 'yan ƙasar suke fama da halin kunci da suke ciki. Shi yasa da wasu ba sa goyon bayan akan cewa irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka ware domin biyan 'yan majalisu kusan 200 a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda kuma wasu da dama dai suna ganin cewa to me a ciki ai idan aka kwatanta su da irin maƙudan kuɗaɗen da tsohuwar gwamnati hamɓararre ta shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da gashin jagorancin PNDS Tarayya, in aka ce za a kwatanta su, to fa ai ba ƙaramin maƙudan kuɗaɗe suke laƙushewa ba. Kowane ɓangare dai suna bayyana irin nasu ra'ayoyin ne, sai dai 'yan majalisar da dama na cewa kuɗaɗen da aka ba su ba su taka kara sun karya ba idan aka kwatanta da kuɗaɗen da suke samu a ayyukansu na asali. Wato a taƙaice dai, a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke ci gaba da cece kuce, wasu kuma suna goyon bayan tsarin, inda su kuma 'yan majalisar suka fito suka bayyana akan cewa ai kuɗaɗen da ake ba su bai ma taka karya karya ba akan irin kuɗaɗen da suke samu na asali. Sabuwar dokar kuɗaɗen albashi ko kuma allowance na 'yan majalisar shawara ta ƙasar ta Nijar dai ta tanadi kuɗi kaso daban-daban tsakanin masu mukami da kuma marasa mukami a cikin majalisar. A jimilance dai kowane ɗan majalisa da ba shi da wani mukami na da albashin jaka 365 da 'yan kai a kowane wata, sannan za a dinga biyan kowannensu jaka 50 a kowace rana a lokacin zaman majalisar ya kasance zama na al'ada, wato session ordinaire, ko kuma na gaggawa, wato session extraordinaire. Kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar ce ke ɗaukar nauyin kaso 80 cikin 100 na kula da lafiyar ɗan majalisar da kuma iyalansa. Wato dai bayan allowance na jaka 50 da kuma albashi na jaka 365 da 'yan kai, sannan kuma kaso 80 na nauyin na sannan kaso 80 cikin 100 na kula da lafiyar ɗan majalisar da kuma iyalansa duk gwamnatin ƙasar ne ta jamhuriyar yanzu za ta rinka ɗauka. Daga nashi ɓangaren, shugaban majalisar da sauran mambobi 26 masu riƙe da makamai za su dinga samun albashinsu ne a kowane wata, kuma shugaban majalisar ke da biya mafi tsoka na sama da miliyan 2 da jaka 297 na sefa a kowane wata. Ma'ana dai a taƙaice dai shugaban majalisar za a dinga bashi kuɗi kimanin sefa miliyan 2 da kuma jaka 297 a kowane wata, da suka hada da kuɗin haya da na wuta da na ruwa da na tarho da sauran ɗawainiya na aiki da kuma gida, a yayin da sauran na ƙasa da shi ke da albashin da ya tashi daga jaka 705 zuwa miliyan 1 da jaka 297. To sai dai tuni wasu 'yan ƙasar suka soma nuna damuwarsu da girman albashin 'yan majalisar da ma adadin mambobin nasu, irin yadda wasu 'yan ƙasar suke ganin cewa ai mambobin masu yawa, akalla ce mambobi kusan 200, kuma sannan za a dinga ba su makudan kuɗaɗe, duk da ba gaba ɗaya mambobi 200 ba ne za a dinga biyan wa'annan makudan jakunkuna na 700 zuwa miliyan 1 Da jaka 260, wasu daga ciki waɗanda ba su da mukamai za a dinga ba su ne jaka 365. To sai dai wasu daga cikin mambobin majalisar na ganin kuɗin albashin nasu bai ta kara ya karya ba idan aka yi la'akari da ayyukan da suke sadaukar da suke idan aka yi la'akari da ayyukan da suka sadaukar domin yin wannan aiki. Kuma ma dai wani irin albashi ne 'yan majalisar shawara ta gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar ta Nijar za su ɗauka? 'Yan ƙasa sun zara musu ido su ga tasirin da ayyukan da za su yi a majalisar za su yi wajen ciyar da ƙasar gaba, inda wasu da dama suke goyon bayan wannan ƙudiri, inda wasu kuma suke suka akan cewa tabbas wayannan kuɗaɗe kamar sun yi yawa. Domin da kun san a rayuwa kowace ɓangare da abin da gwamnati ta yi tafi dole ne sai ta samu masu goya mata baya, kazalika dole ne dai sai ta samu waɗanda ba sa goyon bayan duk wasu abubuwa da take gudanarwa a cikin ƙasa. Sai dai masu sauraro, kuma dai muke so da mu ji daga gare ku da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan tsari da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fitar. Haka kuma zalika dai duk a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda dai zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun dai mutane akalla sama da mutum 13 ne dai suka mutu sakamakon nitsewar kwale-kwale. Nitsewar kwale-kwale ba sabuwar matsala ba ce a kogin Isa ko Neja sakamakon cunkoson fasinjoji tsakanin Nijar da Benin, amma ta zo ne bayan da gwamnatin Nijar ta rufe iyakarta da Benin bisa zargin neman tada zaune tsaye a cikin ƙasar tata. Mutane akalla sama da mutum 13 ne dai suka hallaka a lokacin da wani kwale-kwale ya nutse a kogin Isa, ko kuma mu ce kogin Neja, wanda ke kan iyakar Jamhuriyar Nijar da makwabciyarta, wato can ƙasar ta Benin. Har yanzu ba a san musabbabin afkuwar hatsarin da ya faru a ranar Laraba ba, amma nutsewar kwale-kwalen ba sabuwar matsala ba ce, domin an jima ana fama da irin waɗannan matsaloli a wannan yankin sakamakon yawan cunkoson fasinjoji da ke zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu. Ko a shekaru ta shekara ta 2023 da shekara ta 2019 da kuma shekara ta 2017, mutane da dama ne suka rasa rayukansu a haɗuɗɗuraka daban-daban na jiragen ruwa a tsakanin Gaya da ke Nijar da Malve na Jamhuriyar ƙasar ta Benin. Sai dai kifewar kwale-kwalen na bana na zuwa ne bayan da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta rufe iyakarta da ƙasar ta Jamhuriyar Benin tun kusan shekaru 2 da suka gabata kenan, bisa zarginta da neman tare zaune tsaye a ƙasar ta, lamarin da Benin ta musanta. Amma 'yan Nijar da Benin na ci gaba da tsallaka kogin domin sada zumunta da kuma gudanar da harkokin kasuwancinsu na yau da kullum. Sai dai kuma har yanzu dai akwai takun tsaka mai ƙarfi tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da kuma gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Benin tun bayan da gwamnatin CNSP suka samu nasarar kifar da gwamnatin PNDS tare da ƙarshen jagorancin wato Muhammadu Bazoum. Tun daga nan ne dai ƙasar ta Jamhuriyar Benin ta nuna kamar bata goyon baya, wanda tun daga nan ne suka fara saka kafan wando suna ci gaba takun tsaka, yayin da kuma gwamnatin Nijar ɗin ke zargin cewa tabbas Jamhuriyar Benin ɗin ta riga suna haɗa kai ne da ƙasar ta Faransa domin ganin sun tara zaune a cikin ƙasar. Hakan ne dai yasa har yanzu dai gwamnatin Nijar ɗin take amincewa kwata-kwata da ta buɗe iyakar ƙasar tata da Jamhuriyar Benin.